Da yake faɗa wa manema labarai, ya ce yankin kudancin ƙasar ta riƙe mulki na misalin tsawon shekaru 14, yankin arewa kuma bai fi shekaru 10 ba, duk a ƙarƙashin lemar PDP. Saboda haka ya bayyana cewa ya kamata a bar gwamnatin da ke mulki a yanzu ta ƙarasa shekaru ta guda 4 zuwa shekarar 2023.
Pullo jooɗiiɗo siire, ko haani faamana, kan non woni voter card makko, o jogoo ɗum faa wooɗa. Kamɓe joom Fulɓe tawaaɓe leyɗe toon, e leydi Yorobaaɓe e leydi Iboji, ɓe mbi ɓe.
Shine a lissafin da muka yi, muka duba muka ga a shekarun da aka dawo na dimokuraɗiyya daga 1999 zuwa yanzu, kusan mutanen kudu suna riƙe da shugabancin ƙasar nan na shekara 14. In mu haɗa shekarun mu kuma arewa wanda suka riƙe shugaban ƙasa daga Buhari da Yar'Adua, muna da shekara 10 muke nema mu cika. So kaga in ka lissafi, muna da balance na shekaru kusan guda 4 wanda mu muke bin su bashi. Saboda haka ba daidai ba ne wasu su fito fili suna cewa ƙasar nan yanzu dole ne a ba wani ɓangare.
Ya yi kira ga mutanen Arewa da su tabbatar cewa suna da katin zaɓen su a hannu kafin zuwan zaɓe na shekarar 2023.
Tabbitini e Allah wiigo joomum heɓata shugabanci. Laato ni ƙuri'a Fulɓe sutte, wiya onon Fulɓe leydi Nigeria, ƙuri'a muɗum wara sutte.
Duk mutumin da ya san bai da katin zaɓe, ko kuma lokacin shekarunsa ba su kai ba, ko kuma ya ƙaura daga inda yake da yana wani state ne zuwa wani state, ko yana wani gari zuwa wani gari, da suke 'yan arewa da suke kudu, ƙasashen Ibo da Yarbawa wannan, muna kira gare su su dawo arewa su yi rijista.
A ƙarshe, an buƙaci da a kwatanta adalci da gaskiya a tsakanin al'umma baki ɗaya.
Speaking during the press conference, the spokesperson of the group, Dr. Awal Aliyu, observed that Nigeria was ruled under the auspices of the People's Democratic Party, PDP, and said when put together, the number of years the southern part of Nigeria has held onto power amounts to 14 years, while northern Nigeria would have served for only 10 years under both PDP and APC-led government. He said he underscored the imperatives for the present administration to be allowed to complete its remaining 4 years tenure come 23 elections.
President Muhammadu Buhari won election under the APC-led government and served the country for 4 years. Then recontested a second term, which he won again and will be leaving office in May 2023. When we put together the number of years, we can see that southern part of Nigeria has held onto power for good 14 years under the PDP-led government, while northern Nigeria would have served for only 10 years under both PDP and APC-led government. Now, talking about balance, fairness, equity, equal opportunity for all Nigerians, northern Nigeria still has the balance of 4 years to hold on to power.
He called on all Northerners to ensure that they have their permanent voters card ready ahead of the general elections.
There is no justice, equity, fairness, and balance in leadership rotation should the northern Nigeria jettison its own balance of 4 years out of the threats and intimidation by southern part of Nigeria.
Awal Aliyu further stressed the need for balance, fairness, equity, and equal opportunity for all Nigerians. Phoebe Kure, Liberty News.